Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana wa su Kawu Sama'ila cewa sai su yi nadamar komawa APC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon dan takarar shugaban kasa a zaɓen 2023, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana cewa 'yan majalisar tarayya da aka zaɓe su a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP da suka sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulki za su yi nadamar wannan mataki da suka ɗauka. Daily Nigerian ta rawaito cewa wasu daga cikin 'yan majalisa da suka fito daga NNPP sun sauya sheka zuwa jam'iyyar APC kwanan nan. Cikin waɗanda suka koma APC akwai Senata mai wakiltar Kano ta Kudu Kawu Samaila da Alhassan Rurum da dai sauransu. Sai dai lokacin da yake jawabi ga ɗaruruwan magoya bayan NNPP daga karamar hukumar ta kai waɗanda suka ki bin Kawu Samaila zuwa APC suka kai masa ziyara a gidansa a ranar Juma'a, Kwankwaso ya bayyana sauya shekar cewa cin amana ce ta siyasa. Ya ce Kano ta Kudu ta zama darasi, masu kaɗa kuri'a sun ƙi karɓan taliya naira 2,000 da adamfa suka yi haƙuri suka zaɓi NNPP, amma waɗanda suka ci zaɓe cikinmu sun zaɓi su bar talakawa su shiga sahun waɗanda ba su damu da talaka ba, sai abin da za su amfana da shi da iyalansu. Babu wani babban zunubi a siyasa fiye da barin jam'iyyar da ta baka dama da goyon baya, amma daga baya ka juya mata baya. Wannan shine mafi girman cin amana, in ji Mr. Kwankwaso. A wani hannu kuma za ku ji gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya yi magana kan samar da 'yan sanda a jihohin Najeriya. Uba Sani ya ce gwamnoni ba za su yi amfani da 'yan sandan jihohi ta hanyar da ba dace ba idan dokar da za ta kafa rundunar ta tsara yadda za a hana soma bakin siyasa da kuma cin zarafi. Gwamna Uba Sani ya bayyana hakan ne a ranar Asabar yayin wata hira da ya yi da gidan talabijin na TVC. An yi hirar ne bayan taron da ƙungiyar gwamnonin jihohin Arewa da Majalisar Sarakunan Gargajiya ta Arewa suka gudanar a Kaduna. Shugabannin na Arewa sun buƙaci Majalisar Tarayya hanzarta amincewa da kudirin kafa rundunar 'yan sandan jihohi. Sai dai masu suka sun nuna fargaba cewa gwamnoni na iya amfani da wannan runduna don danne masu yin suka ko masu ra'ayoyi da suka yi saɓani da na gwamnati. Masu goyon bayan kafa rundunar 'yan sanda na jihohi na ganin cewa hakan zai ba jihohi damar tunkarar matsalolin tsaro ba tare da kiran taimakon gwamnatin tarayya ba. A yayin hirar an tambayi gwamna Uba Sani dangane da fargabar da ke nunawa kan kafa rundunar 'yan sandan jihohi, musamman dangane da kalubalen kuɗi da yiwuwar cin zarafi ko amfani da ita wajen siyasa. Gwamnan Kaduna ya ce masu tsara dokar za su iya rubuta ta yadda rundunar za ta mayar da hankali ne kawai kan yaki da laifuka. Uba Sani ya ce ba tare da tsaro ba, ba za a iya magance matsaloli da suka shafi kiwon lafiya, ilimi da ababen more rayuwa ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.